Da mu dawo jihar Kano, tunda wannan kalamai na nasiha ka yi kuma da jan hankali ga su waɗannan manyan giwaye, malamai da kuma mahukunta. Jihar ka ta Kano, hususan gwaninka Sanata Barau I Jibrin, wasu abubuwa a baya-bayan nan sun taso waɗanda ake ganin ƙura ce ko gobara ce daga kogi, da wasu ke ganin cewar fa dole fa sai an yi kamar ana yi wajen ganin an taka birki ga waɗannan abubuwa. Batu muke akan wasu matasan 'yan mata da aka ga faifan bidiyon su yana karaɗe kafafen sada zumunta, suna suka ga Sanata Barau, suna ma ɗora alhakin cewar waɗannan matsaloli na rashin tsaro da ake fuskanta na da hannu Sanata Barau ɗin a cikinsu, har ma suke ganin kamar shi ma na daga cikin waɗanda suke ta'azzara wannan yanayi. A daidai gaɓar da wasu kuma suke ganin cewar ba haka abin yake ba, wanda har sai da ta kai jallin waɗanda ake jin waɗancan matasan 'yan mata sun alaƙantu da su, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, an ce ya yi tattaki har ofishin Sanata Barau ko gidansa da ke Abuja, ya je ya danni ƙirjinsa ya ba shi haƙuri, wanda wasu ke ganin hakan bai isa ba. Wasu na ganin kamar hakan akwai wani abu a ƙasa, bilhassali ma wai akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin haka ko kuma wani abu da ya kama da haka. Ban san ya ka kalli wannan dambarwa da ta taso ba, wanda wasu ke ganin wai ku iku ma gashi kun fara cin dunduniyar junanku.
Na farko dai, wannan dambarwa da ta tashi, ni kaina a tunanina akwai sa hannun wasu daga cikin jam'iyyar APC a jihar Kano, akwai kuma sa hannun wani sanata da yake wata jiha daban, wannan yake kuma ana danganta shi da Rarara, kuma a duniya baya ƙaunar iga harkar Barau ta ci gaba. To duka gaba ɗaya muna zargi da cewa abu biyun nan sai ka same su A cikin wannan abun.
a cikin wannan abu.
Da wasu daga cikin APC a jihar Kano waɗanda ba sa ƙaunar Barau ba tun yanzu ba. Da kuma wani sanata da ina ganin Barau mutuƙar idan ya koma, to shi ba zai cimma burinsa ba ya zama sanar president. Barau ne zai zama sanar president, kuma alhamdulillah, da yadda Allah Barau zai zama sanar president. Mu ko Barau idan ya zama sanar president, shi kada ya ishe mu ni'ima. Tun daga ni'imar da take ƙarƙashin ofis ɗin Barau ta mataimakin sanar president, ka duba irin wadatan mu da yake yi da 'ya'yanmu. Kaga yau in ya zama sanar president, alhamdulillah. Su kuma waɗannan yara da kake gani, ai yara ne wanda suke da iyayen gida 'yan iska, wanda ba su da tarbiyya, ba su da mutunci. Kuma duk waɗannan yaran za ka ga cewa daga 'yan sunoka a cikinsu, sai kuma 'yan taimake ni in taimake ka. Ka fahimta? To duk galibi za ka ga cewa irin waɗannan yaran 'yan iska ne, kuma iyayen gidan nasu masu Rarara duk 'yan iska ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma shi wannan ɗan Yoban, watan ɗan mai ganye ɗin nan, mai sai da maganin gargajiya, shine ɗan mai ganye da Hausa. Ni na san maye ya bar isa kakansa ibaro ƙauyensu da asuba saboda abun kunyar da kakansa yi. Amma yanzu zan ci gaba da karatun kakan nasa kafin na zo kan babansa, sannan kuma in zo kansa shi kansa. Kuma za ka gansu, Rarara ɗan Katsina ne. Sannan shi kuma wannan mai sai da maganin gargajiyar ɗan Yobe ne. Duk ba 'yan jihar nan ba ne. To ban ga dalilin da mu muka bango itsage ƙadangare ya zo ya samu mafaka a cikinmu. In banda mu da muka lalace, muna da 'yan wasan Hausa a Kano, 'yan asalin Kano. Muna da mawaƙa masu basira, 'yan asalin Kano masu ilimi. Amma idan ka ɗauki Rarara, ai jahili ne. Ba abin da isa ne banda i waƙa a bashi kuɗi, ba mutunci gare shi ba. Kuma mu mutanen Kano yanzu, zaman Rarara da shi da Alhikima zai zama mana matsala a jihar Kano. Saboda yanzu yanda suka taso da wannan, mutane ransu ya ɓaci, banda mu magoya bayan Barau, mutane ne mu masu ilimi, masu tarbiyya. Da kana jin me abin zai faru.
Su waɗannan baƙi ne fa, 'yancin rani ne, Dauda Rarara da shi wannan mai sai da maganin gargajiyan nan ba 'yan jihar Kano ba ne. To wajibi yanzu, saboda Rarara zai kawo mana rigima da shi da wannan mai sai da maganin gargajiya, mu Kanawa da mawaƙanmu da talakawanmu da 'yan siyasarmu da kuma maroƙanmu, wajibi mu tashi mu kori Rarara daga jihar Kano da shi da wannan ikoma can jiharsa ta Katsina, yanda suka saba iskanci, suke kama 'yan uwansu, suke yanka, suke kashewa. Mu nan ba a mana haka.
Amma kora kake magana, alhalin dokar ƙasa ta ba wa kowa 'yancin ya shiga duk inda yake so ya zauna ya wataya ba tare da tsangwama ba.
Dokar ƙasa kuma ta ba da izinin idan mutum fitinanne ne a unguwa, 'yan unguwa za su iya kai ƙararsa, a kai ƙararsa, a sayan masa da gidansa, a sa masa aljihu ya bar unguwar ko ya bar jihar. Ka san akwai wannan dokar. To saboda abin da yasa su Rarara sun riga sun zama annoba, za su haɗa rigimar da wata rana za a yi rigima mai ƙarfin gaske a jihar Kano, domin abin da yasa ƙalubalen Barau, mutumin da yake mai daraja ta biyar, mutumin da yake kusan sakatare ne ma ƙungiyar ECOWAS mai ƙasa 20 da wani abu, sakataranta ne. Ɗaukaka ta wuce jihar Kano, ɗaukaka ta wuce Kano, ɗaukaka ta wuce Najeriya, ɗaukaka ta tafi Afirka, kuma har yau a duniya an san shi, shine sakataren ECOWAS. Ku zo ku ringa ci masa wannan mutunci saboda su 'ya'yan iska ne waɗannan yaran, saboda 'yan kulab ne, kuma bayan 'yan kulab ne 'yan buga sunoka ne, duk cikinsu 'yan kulab ne da 'yan sunoka. Haka waɗannan Rarara ɗin suka koya musu. Don haka kaga dole ne mu zo mu kare mutuncin duk wani ɗan siyasa da yake jihar Kano, kai ba ma Barau ba, duk ɗan siyasar da yake jihar Kano, kowaye su Rarara suka tura waɗannan 'yan iskan yara suka ƙalubalance su, to mu kuma za mu ƙalubanci su Rarara saboda ba 'yan Kano ba ne. Ban taɓa ganin butulun mara mutunci ba irin Rarara, tsirararsa izo garin nan. Abdullahi Kademi shine ya kawo shi, ya kawo shi, ya zo ya haɗa shi da Ruwa Baba, Ruwa Baba ya haɗa shi da Shekarau. Goma ta arziki kai muka yi masa, da rigar kirki ba shi da ita. A nan ya ɗaukaka. Yau gashi yana mutanen Kano iskanci. Yau gashi da shi za a haɗa kai wa a ce za a ci mutuncin Barau. Billahi lazi, duk mutumin da zai ci mutuncin kowane mutum, in dai bako ne kai, sai mun ci uwatar a Kano, kowaye shi. Domin ba ɗan Kano ba ne, bako ne, ije can Katsina yi iskancin da zai yi. Katsina garin su ne, kuma bai isa yi wannan a Katsina ba. Shi kuma wannan dama Yobe ba gari ne na kasuwanci ba, gari ne gashi nan tantal bateti mutanen cikinsa. Shi yasa yi gudun hijira izo nan. Kakansa kuma abin kunya yayi, ya baro ƙauyensu da asuba ya tashi, to shi ma i koma Yobe. Sannan waɗannan 'yan iskan yaran, 'yan kulab da 'yan buga sunoka, duk wanda muka sake jin yayi kalubalanci Barau, sai mun ci uwarsu, da su da iyayen gidan nasu duka sai mun ci uwarsu. Ba dai rashin mutunci ba. Ka san ita rigar nan fa da kake ganin ta, riga ce wacce ɗan adam yake sa ta, sa wadda zaka iya kwaɓata mutunci ka sa ta rashin mutunci. Shi Rarara ina ganin kamar shi wani rikakke ne. Kuɗin da kake da shi banza ne, baka da mutunci a idan mutane, baka da mutunci a idan mutanen kirki. Sannan ka zo kuma bayan an yi wannan a ce wai ya tafi iba Barau haƙuri. To mu ba mu haƙura ba, kuma wallahi sai an ɗauki hukunci Wallahi mun fi mai kora shafawa, domin mun fi kowa sanin wane ne Barau, mai ni'imar da Barau ya kawo.
akan mai korar shafawa ke.
Shi Rarara da ɗan halal ne, shi ba shege ba ne shi. Irin gudunmuwar da Barau yi masa a ɗaurin aurensa, shi ya je ya karɓa masa ɗaurin aure a Maiduguri, private jet Barau ya je ya ɗauka, ya je ya ɗauka, banda kuma kuɗi, Allah ne isan kuɗin da Barau ya bashi.
To ba biyan sa yayi ba shi ma?
Ba biyan sa yi ba.
Wace irin hidimar da yake A lokacin da yake neman kujera ba shi suka ta waƙa shi, waƙe shi?
wace uwar yayi masa? Zancen banza, zancen wofi. Waƙa ba ta sa a zaɓi ɗan adam. Duk mutumin kirki ba zai waƙa ba za ta ruɗe shi ya zaɓi mutum ba. Halin Barau ne isa aka zaɓe shi. Tarihin da yake da shi na ɗan majalisar tarayya a Taramni, wannan shi ya ƙirƙiro constituency project, wannan yake aiki na raya watan mazaɓu. Don haka ba za mu yarda da wannan iskancin ba. Baƙi su zo, 'yancin rani, 'yan iska, Su zo from nowhere su zo su ce wai za su ci mutuncin Barau, mu ƙyale su? Sai mun ci uwar uban mutum kowaye shi.
Amma kar a ce Kar a ce ku wanzamai ne kuma ba kwa son jarfa.
Kowaye shi. Me dalilin da ba ma son jarfa?
Lokacin da take daɗi ake ganin ku da farin ganye tsakanin ku da su waɗannan Rarara ɗin, suna taimako waƙa. Ai ba a taɓa ji irin sukar da wasu suke ganin cewar anewa wasu a cikin irin waɗannan waƙoƙin kun fito kun ce dan me ba. Yanzu dan abin ya juyo kanku kuma shi ne
Wannan ya fa zama ba waƙa ba ce, wannan ba ra'ayi ba ne. Wannan fa layi suka ringa yi suna cewa Barau kaza, Barau kaza, Barau kaza, har ta suka ce masa ɗan ta'adda saboda iskanci irin na wannan su Rarara ɗin, daƙiƙai, jahilan banza, jahilan wofi. Mai daraja ta biyar ka turo 'yan iskan yara, 'yan sunoka da 'yan kulab. Aikin ku kenan ku koya musu sunuka da kulab, saboda kuma 'yan iska ne ku su Rarara, tare da kai da wannan Alhikima, duka daƙiƙai, jahilan banza, jahilan wofi. Ku zo Kano, ku zo ku ce za ku raina mana shugaba. Wallahi duk mutumin da isa ke yin magana akan Barau ko akan duk wani ɗan siyasa, waɗannan baƙin su zo su ce wai za su raina mana hankali, sai mun ci uwar uban mutum a Kano, kowaye shi. Ba za ku raina mana shugabanni ba.
Amma me yasa
Idan muna siyasa, siyasa muke. In muna adawar siyasa a junanmu, kar ka sa mana baki. Kai bako ne, Rarara, ka kai bako ne a gare mu, ba gidaje, mutumin ƙauye, jahili, daƙiƙi, jaki irinka.
Wai me yasa kuka ɗauki wannan laifi kuka ɗora akan Rarara, alhalin su suna ganin ra'ayinsu ne watakila suka faɗa su wa'yancan yara.
Saboda abin da Dakata, ba ra'ayinsu na banza. Ita fi je ya faɗa wa ɗan majalisa, sanatoci mana a Katsina can garin su.
Ai ba shi yasa su ba. An ce.
Ko kuma ya faɗa ƙarya ne shi yasa su, domin shi Alhikima da kansa yake cewa wai ɗan ƙuda ne ya taɓo su, kuma sun san yaron Barau ne, banda jakuna ne su Rarara da yake bai da basira, bai da ilimi. Idan ɗan ƙuda ya muku magana, sai ku tsaya akan ɗan ƙuda, amma bai kamata ku zargo Barau saboda kuna so ku ci mutuncin Barau. Ku ga 'yan iska, ku ce kuma za mu bar ku. Ubanku ya yi kaɗan, uwarku ta yi kaɗan, 'yan ƙauye ba gidadawa irin ku, makafi. Kano ta zo muka buɗe muku ido, muka koya muku sa riga da wando, muka koya muku sa hula, muka koya muku ado kala kala. Ka zo kai studio a nan Kano, kai Rarara, wannan ike baka isa ka je ka yi ta a Katsina ba.
Gori ya tashi.
Amma da yake kai ɗan iskan gari ne, da wannan sakamakon za ka yi mana. Duk mutumin da isa ke magana Barau ko isa ke magana wani ɗan siyasa a nan kana bako, wallahi tallahi sai mun ci mutuncin uwarka da ubanka, ba ma kai ba tukunna, kuma sai ka fita daga Kano. Rarara dole i fita daga Kano, zai jawo mana rigima a Kano. Muna faɗa jami'an tsaro, muna faɗa DSS, muna faɗa police, muna faɗa dukkan wani mai faɗa a ji, i koma garin su, ije can ya ringa iskanci. Nan Kano garin addini ne, shi kuma ba addini ne idame shi ba.
Su waɗanda suka yi wannan fa abin sun je sun fito sun bawa shi sanata ɗin da ake ganin an yi wa ba daidai ba.
Magana ce ta kuɗi. To ai kuma su da suke faɗa, uban iyayen gidan nasu su suke cewa wannan abun ma sai sun je sun samu alheri a wajen Barau fiye da mu da muke surutu. Ka san mai girma DSP, ina da wani irin hali. Wannan halin da yawa ina ɓata magoya bayan sarai.
Na me?
Saboda son maso wani cuta ne. Mutane suna kusan mutuwa akan Barau, suna ƙaunarsa. Amma yanzu ta waɗannan 'yan iskan sai su je su more shi, wannan su zo su ba mu kunya, ko shi Barau ya ba mu kunya ya ɗaure musu gindi. To ba za mu yadda ba.
Ai hali ne na gari da ake ganin cewar in mutum ya ma ba daidai ba, ka zo ya zo ya nemi yafiya ka, ka yafe masa, kama yi masa wani abu.
Komi ko shi. Wannan gaskiya ne, amma kuma wannan yake son ka mai aka ce ka yi. Ka duba ƙauna tsakanin ma'aiki da Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab da Usman bin Affan da Sayyidina Ali da irin su Khalid bin Walid, irin su Sa'ad bin Abu Waqqas, irin su Abdullahi dan Umar, irin su wannan Abdullahi, kaga sahabin nan Abdullahi ibn Abbas da sauransu.
Bin Abbas.
Duk zaka ga da Abdullahi ibn Mas'ud, duk zaka ga mutane ne da suke ƙaunarsa kuma yana ƙaunarsu nan Allah. Daga ƙarshe ma ta ce idan aka ji wani abu daga bakin su, kamar daga bakin sa aka ji Khulafa'ur Rashidina. To ya mu kuma da muke son Barau tsakaninmu da Allah, a ce ba za a kula da maganar mu ba, kuma ba za mu bar shi ba? Kuma irin wannan abin da Barau ike ba daidai ba ne, dole mu gaya masa sai ya canza, iso masoyansa. Ba mu ce wai Kada i sake samun goyon bayan magoya baya ba. Su yanzu waɗannan 'yan iskan su Rarara, abin da ake zargi ta suke cewa ma sai sun fi amfana Barau fiye da su. Kuma haƙurin da ije iba Barau, to ba mu yarda da shi ba. Domin ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama ina da mashawarta waɗannan Khulafa'ur Rashidina. Domin kuma Khulafa'ur Rashidina Barau ne.
To.
Ba mu yadda ba, kuma dole sai an ɗau mataki akan waɗannan 'yan iska.
Kar a ce ku ne kuke ƙara iza wuta.
Mun aza wutar, akwai tsinanne mai aza wuta irin wannan Rarara ɗin da iza shaidan a cikin mutane, izo yake haddasa mana fitina a jihar Kano, yake haddasa mana fitina, abin bakin ciki. Yau yanzu ba da mu muna da hankali muna da tunani ba, irin abin da waɗancan tsinannun yara la'anannu 'yan kulab, 'yan buga sunoka, 'yan iska waɗanda ike 'yan sal 'yan ni dai na tafi, ko uwa ta ta yadda ko kar ta yadda na fita. Irin su ne fa 'yan iska Rarara duk ya haɗa su. Ya zo ina cin mutunci, watan zai ci mutuncin Barau ne domin Barau iji tsoronsa i ba shi kuɗi. Wannan duk iskancin Rarara mun sani da shi da wannan Alhikima ɗin wanda kakansa ya abin kunya ya baro garin su da asuba.
Amma
Muna nan kanka wallahi, muna nan kan kakanka, muna nan kan ubanka, duk sai mun faɗi tarihinka. Kai ko ya Rarara, dama tarihinka bai da wahala, kamar biri ne a sama. Kaga tarihinsa bai da wahala, tsalle ya iya da hawa reshe da sauransu da ɓarnar banza, haka kake. Don haka mu ba za mu yadda ba. Duk mutumin da ike ɗan jihar Kano, dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Muna da mawaƙan da sun fi Rarara basira.
A yanzu a nan Kano?
Wallahi tallahi Nasibi kawai ya fi su.
Kamar waye wanda ya fi?
Suna nan wallahi.
Kuma a jam'iyyar ku ta APC?
Suna ko ba a jam'iyyar mu ta APC ba, duk ba Kano ba Kano ne. Kuma ina kishin ba Kano a duk yanda yake, ina kishin yan wasan Hausa na Kanawa, ina kishin mawaƙan Kanawa, amma ba na kishin tambaɗaɗɗu irin su Rarara.
Gari fa baya tumbatsa sai da baki.
Mun yarda sai da baki, amma wasu bakin bakin banza ne, yan iskan baki ne irin su Rarara, ba su da amfani. Sun zo da bazan mu tsirawa, amma yanzu gani ike kamar ya fi mu ma mu kana. Saboda menene? Saboda wai ya je, saboda ya je yanzu wane ne shugaban kasa, ina tare da shugaban kasa. To siyasar mu ta Kano, ko kana tare da shugaban kasa, billahi lazi kai mana sai mun maka. Dan haka ba abin da zai rage ka haɗa karanka ka koma garinku. Idan kai ɗan halal ne cikin uwarka da ubanka, Rarara, ka je ka yi gida a Katsina, ka koma Katsina. In ya so su ci gaba da sace uwarka, babu abin da idame mu.
To amma komanda, misali irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba sa alamta cewar haƙiƙa tafiyar taku ba lalle ne ku cimma burinku ba, tun daga shi daga cikin gida ma iku iku ana jin kanku?
Waye yake ba da mulki? Tambayar ka nake yi.
Ya kowa ya sani.
A'a, ba wani magana, sai ka fassara al'umma. Waye yake ba da mulki?
Kai ya kamata ai kai warware.
A'a, ai kai tambaya. Waye yake? Ni kuma ne maka tambaya yanzu.
To ai bai kamata kai mun tambaya ba.
Waye yake ba da mulki?
Kai ba kai ne dan jarida.
To ai ni kai wa tambaya, ni kuma na tambaye ka nace waye yake ba da mulki, sai ka ce Allah.
Ai kowa ya sani haka ne.
Sai ka ce Allah ne yake ba ruwa.
Haka ne.
To don haka babu wannan isa ya hana Barau ya zama sanar president a ƙasar nan Najeriya. Babu wannan isa Barau nan gaba Allah ya ce sai ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko sai ya zama shugaban ƙasa, ka zo ka ce a'a, ƙarya ne. Ko su tsoho mai malolo da suke adawa da shi, za ka ga cewa adawar ƙarya ce. Sun hana Allah isa Barau ya ci gaba. Shi kuma yanzu duk mukamin da yake da shi, ina yake? Ba a yi da shi a gwamnatin tarayya, ba a yi da shi a gwamnatin jiha. Ya kamata wannan ya zama aya a gare shi. Yau gashi Barau ana yi da shi a Afirka, ana yi da shi a duniya, ballanta na cikin Najeriya shine na biyar. Ba inda suka iya. Tsari ne na Allah. Amma muna faɗa wa mai girma DSP, mu Khulafa'ur Rashidina, billahi azimu, dole dole, ko kana so ko baka so, wallahi inda aka kasa da mu sai an ɗebe da mu. Ba za mu yadda 'ya'yan iska baƙi su zo su ce za su ringa ci maka mutunci, mu muna zaune mu yi amfanin mu.
Kamar ya?
Ba za mu yaudare ka ba. Wallahi azimu, rayuwar mu da duk abin da ka sani mun sadaukar da ita a kanka.
Idan an kyautata musu zai zama laifi kenan?
Ai kyautata musu, ai gida bata koshi ba, ba a ba jeji. Ai akwai mabukata a masu ƙaunar Barau na gaskiya, amma za ka ga wani zubu ba sa iya zuwa kusa da shi. Amma wannan ɗan iskar Rarara yanzu idan ya ce zai ga Barau, a nan take Barau zai ce izo. Saboda menene? Ban san abin dalilin da isa yake jin tsoron sa ba, ko dan kai ya waƙa ya ci mutuncinsa, ya ci mutuncin ka, mu ci mutuncin ubansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Ba wani wannan isa Barau isa ke cin mutuncinka a jihar Kano. Su komanda suna nan, sai mun ci uwar mutum kowaye shi. Saboda mu Kanawa ne, kuma ba wai zuwa muka yi ba.
Hula shida nake da ita a Kano. Ka je Rano ka tambaya, asalin garinmu shine Itifal. Ina nan gaba da Dutsen Shike, idan ka huce Tarai. Nan kakana Ali Sarkin Dawa. Shi yasa ga Allah yi ni jarumi. Kakana ne biyar kenan, Sarkin Dawa.
Wato shi ka gado kenan.
Shi na gado a jarumtaka da rashin tsoro. Don haka ni ba mu wani dangi idan ba Rana ba. Don haka ni ba Kutumbe ne, ba ɗan iskan da zai zo ya gaya mun wani maganar Kano. Wallahi bai isa ba.
Mu ne asali.
Mu ne asali Kutumbawa. Don haka muna gaya wa watan abin da yasa ga nake faɗa musu wannan da yaren da suke ji su sun rarara, shi isa nake musu da wannan.